Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wataala. Muna gode mishi, muna neman taimakonsa, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana zunubanmu. Muna neman kariya daga Allah subhanahu wataala daga sharrin kawunanmu da kuma miyagun ayyukanmu. Hakika tabbat wanda Allah madaukakin sarki shiryarsuwa shine shiryayye. Hakika tabbat wanda Allah madaukakin sarki ya ɓatassuwa, ba za ka samu wanda zai shiryar da shi ba akan tafarki madaidaici. Na tabbata tabbace babu abin bautatawa da gaskiya sai Allah, ba ya da abokin tarewa. Na shaida tabbace Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam manzonsa ne kuma bawansa ne. Wannan huɗuba tamu tana magana akan yarda da hukuncin Allah. Tana magana akan abin da Allah madaukakin sarki ya ma baiwa da shi, ka yarda da shi, ka yarda da Allah madaukakin sarki ya halicce ka, haka za ka kasance shi. Ya ku mutane, khalaqa Allahu ta'ala al-bashar, haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya halicci mutum. Da Allah halicci mutane, sai ya fifita sashen su akan sashe a wajen arziki. Arzikin nan kala-kala ne. In Allah madaukakin sarki azurta ka da lafiya, wannan arziki ne. In Allah madaukakin sarki azurta ka da kayan noma, wannan arziki ne. In Allah madaukakin sarki arzuta ka da dabbobi, shi ma wannan arziki ne. In Allah madaukakin sarki arzuta ka da kuɗi, shi ma wannan arziki ne. In Allah madaukakin sarki arzuta ka da ilimi, shi ma wannan arziki ne. Ilimi shi ma ya kasance fanni-fanni. Haka ma ɓangaren kasuwa, idan Allah madaukakin sarki ya maka baiwa, ka tabbatar da wannan arziki ne. Abinci, Allah madaukakin sarki ya baka abin da za ka ci, wannan arziki ne. Ka dibi ruwan sama, wannan Allah madaukakin sarki ya ambace su arziki. Amma mahi yawancinmu muna dibin ba shi arziki ba, sai dai in Allah madaukakin sarki ya baka kuɗi, sannan ake magana wani mai arziki na. Alhali ba a dibin abubuwan da sun ka ɗauki matsayin arziki suna da yawa. Haƙiƙa Allah madaukakin sarki da ya maka baiwa ga wannan, to ka tabbatar da lalle Allah madaukakin sarki ya maka baiwa. Sannan Allah madaukakin sarki ya fifita sashe akan sashe, bai yi bayu da baka guda ba a ce yadda kowa yake haka kowa yake. Allah madaukakin sarki ya yi ku daban-daban a wajen halittarku. Haka ma a wajen baiwa, Allah madaukakin sarki ya yi muku baiwa daban-daban. Allah madaukakin sarki ya fifita sashe akan sashe a wajen arziki, haka ma a wajen ilimi, haka ma a wajen ɗaukaka, haka ma a wajen shugabanci. Kowane yana daidai da abin da Allah madaukakin sarki ya bashi. Haka ma a wajen lafiya, waɗansu daga cikin mutane sun yi sashe lafiya, haka ma ƙarfi, kai da kanka ka san wani ya hi ka ƙarfi da sauransu. Wa fi ghairiha min al'umur, haka ma in aka koma ga sashen abubuwa da dama, Allah madaukakin sarki ya fifita sashi akan sashi. Sannan Allah madaukakin sarki ya bambanta tsakanin mutane a wajen jarabawoyi ne, a wajen baiwa ce ta ɗaukaka, haka ma a wajen jarabawa wadda take samun bayu. Dukkanin wannan Allah madaukakin sarki ya yi ku daban-daban. Haka Allah madaukakin sarki yake cewa, "Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizqi." Haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya fifita sashen ku akan sashe a wajen arziki. Arzikin wani ba ɗaya yake da na wani ba. Wani kuɗi na, wani noma, wani dabbobi, wani ɗiya an ka bashi, ɗiyan ma arziki na. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa, "Inna abna'akum min kasbikum." Ɗiyanku suna daga cikin abin da kun kai na kasuwanci. Saboda mi? Abin da aga ɗanka naka na, sai wanda ka so da shi. Amma in mai da'a na, in kan bai da da'a sai shi bijire maka, shi bar Allah. Sannan haƙiƙa Allah madaukakin sarki, wa huwa allazi ja'alakum khala'ifal ardi. Allah madaukakin sarki shine ya sanya ku mamaya bayan ƙasa. Gidan da kake ciki, zaka cimma kakan kakan ƙilin shi gina shi. Babanka ya rayu ciki, kai kuma ka tashi kana cikin gidan ga. Saboda mi? An samu waɗanda sun ka maye makakan daga cikin gidan.
Allah Maɗaukakin sarki shi ya sanya ƙasa ta kasance haka. Sannan wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin, Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka darajar sashe daga cikinku akan waɗansu. Allah Maɗaukakin sarki bai yi ku bai guda ba, saboda mi? Liyabluwakum fima atakum. Allah Maɗaukakin sarki ya wannan domin ya jarabe ku akan abin da ya muku baiwa da shi. Ba don haka Allah Maɗaukakin sarki ya bar ku ba haka ɗai kawai. Allah Maɗaukakin sarki duk abin da ya baka zai yi ma jarabawa da shi. Shin za ka gode mai ko ba za ka gode mai ba? Abin da a godiya gare kai mai abin da ya ce ka yi, ka bar abin da ya ce ka bari. Wannan shi a godiya ga Allah Maɗaukakin sarki. Sannan duniya wato wata abu ce wadda ake samun girma a cikinta. Wa manasibun, da wurare na ɗaukaka, a ce wancan ya mallaki wancan gida, wancan ya mallaki wancan shago, ko a ce wancan wurin na wani na gaba ɗai shi ya mallakai. Wannan duniya kenan. Wa amwalin, da dukiya mai yawa, a ce wancan gashi can Allah Maɗaukakin sarki ya bashi dukiya. Wa afiyatun yuti Allahu ta'ala man yuhib. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba da lahiya ga waɗansu sashe daga cikin mutane. Amma mi ka sani, Allah Maɗaukakin sarki yana ba da wannan ga wanda yake so, haka ma yana ba da shi ga wanda bai so. Dan cikin garin ku sai ka dibi arne nawa adda dukiya, waɗanda bai ma san Allah ba, ka ce mai Allah bai ma san shi ba. Sai ka dibi abin da aka gare ma dudun dukiya da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, ka gano wannan ba shi a girma ba, wallahi ba shi a girma ba. Don mi? Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa wala yu'til imana illa liman yuhibbu. Allah Maɗaukakin sarki bai bayar da imani wallahi sai ga wanda ya kaso. In kaga Allah Maɗaukakin sarki ya kaddari ka bi abin da ya aiko ga manzo ne Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kana mai da'a gare shi, ka sani wallahi Allah yana son ka. Ka gode ma Allah akan wannan ni'ima da ya ma. Ka gode ma Allah akan wannan ni'imar da ya ma. Ko bai ba komi ba, Allah Maɗaukakin sarki ya arzuta ka da imani. Wallahi Allah Maɗaukakin sarki ma baiwa. Sai ka koma ka karanci tarihin Ahlus suffa, sahaba waɗanda a tare da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, amma ba su mallaki komai ba, suna masallaci sun tare, ba abin da suka yi illa ibada. Daga cikin waɗannan mutane Biladu na cikin su. Bilal bin Abi Rabah, farkon wanda yake kiran sallah a masallaci Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, yana cikin waɗannan mutane. Sai an sahabi mai dukiya zuwa ɗebi mutum 70 cikin su, ya je gida ne ba su abinci, amma su dawo masallaci. To kai gode ma Allah akan ni'imar da ya ma. Allah Maɗaukakin sarki bai barka haka nan ba sai wanda ya ciyar da kai. Allah Maɗaukakin sarki ya gyara ma zuciyarka, ka dawo ka bi abin da Allah yake so. Wannan ka gane Allah Maɗaukakin sarki ya ma baiwa. Sannan ka sani a cikin littafin Allah, Allah Maɗaukakin sarki yana magana duniya sai ce kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbika. Dukkanin waɗanda muna bayar da su, kuma ka sani wannan suna daga cikin baiwa ta Ubangijinka Allah Maɗaukakin sarki. Sai ce wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Arzikin Ubangijinka, baiwa ta Ubangijinka ba ta kasance an kare ta ba ga sashi kawai daga cikin mutane. Sai Allah Maɗaukakin sarki ba mumini, ya ba kahiri. Yana ibada yana komi, Allah Maɗaukakin sarki tsuke shi haka, ya bar shi haka, saboda mi? Wannan shi ya dacewa da shi. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya hadisi akan wannan, ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce lalle daga cikin bayina akwai wanda babu abin da ya dace da shi illa kawai talauci. Da na arzuta shi wallahi zai halaka. Da an ba shi dukiya to dan jahannama na, saboda ba aikin alkhairi zai yi dukiyar nan ba, zai yi ayyukan da za su kai ni jahannama. Akwai daga cikin bayina kuma wanda babu abin da ya dace da shi illa arzikin nan. In ba a bashi arzikin nan ba, lalacewa zai yi. Sai ka cin mai ina inda wancan kahiri, jibi ina inda wancan kahiri, gata ina inda wancan. Duk inda ya ji an ce ga wani can wanda ka wani aiki na sharri, zai tafi wuri ne, zo ya ce mai ga buƙata ta shi dai abin da ya kaso, abin nan da Allah bai kaddara mai ba sai a tabbatar mai ya tabbata gare shi, shi da yake buƙata. Wannan ne daga cikin mi? Daga cikin rashin riba an hukumillahi, bai yarda da hukuncin Allah ba da yi mai. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd. Kadibi yadda mun ka fifita sashen su akan sashe nan rayuwar duniya. Walal akhiratu akbaru darajatin. To ka sani wallahi lahira, lahira can tahi bambanci, can tahi bambanci.
Wa akbar tafdila, kuma lahira ita an kai ninninkawa ga bambanci. Saboda mi? Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ce mutum zai zo cikin aljanna, yana cikin aljanna, ya daga kai ne ya dibi gidan wani can kamar tarmamu, ya ce wancan tarmamu wata, a ce ma a'a, wallahi gidan wani bawan Allah na, gidanin wani na da yawa Allah madaukakin sarki ibada shine a can. Shi ga hana cikin aljanna shi kewa, alhali shi gidan ƙasa na gare shi, ga wani can bene. Saboda mi? Matakin nan aljanna suna daidai da yawan ayoyin Alƙur'ani, aya duk bene guda, aya duk bene guda, din sa ka gani. Shine Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce za a zo da wanda harce Qur'ani ya shiga aljanna, a ce mai ci gaba da karanta Qur'ani, duk karanta da ya bene guda, aya duk ya karanta bene guda, aya duk ya karanta bene guda. Sai in ya karanta Qur'ani duk duka, to ya kai ƙarshen ƙololuwar gidajen. To kai sai an ka da an ka ce maka harci Qur'anin, ko da dai sura 5 ka iya, amma ka kasa, ka ƙi, ba ka yi. Amma mi akwai ƙoƙari guda da muka yi, saboda ba kai ba, amma kuma kai ƙoƙari ɗiyanka su yi, su riƙi Alƙur'anin nan, su hardatai, su kiyaye dokoki ne. Saboda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ce wanda yayi daidai ɗiya ne sun ka hardace Alƙur'ani, sun ka hardace Alƙur'ani, za a zo da su ranar alƙiyama, a ɗauki kambi a sa mai ga kai, kambi, kambi na daraja mai tarbiyya hardace Qur'ani. Allah madaukakin sarki zai maka baiwa, ya samu tasgaro ga waɗansu abubuwa. Wa hakaza li anna dunya darul ibtila'i wa laysa darul na'im. Saboda duniya bata kasance gida na ni'ima ba, bata kasance gida na ni'ima ba ga bawa, gida na na jarrabawa. Allah madaukakin sarki ya kawo ka duniya domin mi? Domin ma jarrabawa. Walau kanat ad-dunya tastaqimu li ahadin, da dai a ce duniya tana zama daidai ga wani ɗaya daga cikin mutane, a ce komi na shi lahiya lau, wallahi da ta kasance ga annabawa da manzanni. Da annabawa da manzanni sun kasance sun mallake ta lahiya lau, amma ina, bata kasance ba. Walau kanat kazalika la zahama al-akhirah fi na'imuha. Da duniya ta kasance haka, da ta yi jayayya da lahira a wajen ni'imomi. Amma saboda haka Allah madaukakin sarki bai sanya ni'ima cikin ta ba. Ni'imomin da a cikin ta kaɗan na. Wannan ruwa da kuka gani su an ni'ima, babbar ni'ima a duniya, ruwa. Sannan kai Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce ma ka roƙi Allah madaukakin sarki abubuwa guda biyu, abubuwa guda biyu, al-yaqin wal afiya. Yace ka roƙi Allah madaukakin sarki shi baka yaqini tsakaninka da ubangijinka, ka gyara zuciyarka tsakaninka da ubangijinka, ka roƙi Allah wannan. Sannan ka roƙi Allah shi baka lafiya, ka roƙi Allah shi baka lafiya. Wayannan abubuwa guda biyu Allah baka su, kana daga cikin wanda ya samu ni'ima ta duniya. Saboda girman wannan, kana rida anillahi ta'ala fi ma qasama min al-arzaq, wato ya zan wajibi yarda da Allah madaukakin sarki akan abubuwan da ya kaddara na arzukta, arziki da Allah madaukakin sarki ya basuwa, ya zan wajibi bawa ya yarda da shi. Haka ma jarabawoyi da Allah madaukakin sarki yake yi, to bawa ya yarda da hukuncin Allah madaukakin sarki akan abin da ya mai baiwa da shi na lafiya, na arziki, na 'ya'ya. Shi gane wannan Allah madaukakin sarki ya mai baiwa. Bakin abin da Allah ya ba shi, gode ma Allah akan wannan. Allah madaukakin sarki ya ce mi? La in shakartum la azidannakum. In kun ka gode akan ni'imar da ne muku, zan ƙara muku. Wala in kafartum, in ko kun ka butulce, inna azabi la shadidi, lalle azaba ta mai tsanani ta. Wa man kanat alaihi min al-ibtila'at wal mihni kana sa'idan fi dunya. Duk wanda ya yarda da wa'annan jarabawi da Allah madaukakin sarki yayi mai a cikin duniya, ya yarda da hukuncin Allah, wato zai kasance mai arziki nan duniya, sannan kuma ajurun fil akhirah, kuma ranar lafira Allah madaukakin sarki zai bashi lada. In kana minal mu'minin, in ya kasance daga cikin masu imani. Wa man lam yarda lam yas'ada fi dunya.
Wanda ko bai yarda ba, to ya sani bai da komai ɗin rayuwar duniya. Walau haza mal Qaruna, ko da ko a ce ya mallaki dukiyar Qaruna, mun san dukiyar Qaruna yadda take. Har Allah madaukakin sarki ya nade ƙasa, ba a mai dukiya irin ta Qaruna. Allah madaukakin sarki ya ce, wa inna mafatihahu latanu'u bil usba, makullin ne na buɗe taskoki ne na arziki, wato sun gagari mutane masu ƙarfi su ɗauka. Waɗansu malamai na cewa raƙumi 70 ya ɗauke da makullin ne, makullin ne ɗaya na buɗe shaguna, taskokin arziki. Ka san ko ba magana wasu kaya za ka yi ba, sai dai ka ce zinar da azurfa. Amma Allah maɗaukakin sarki ce ƙasa ta kamai. Ƙarshen dukiya an kamai da ita duwatsu. Saboda mi? Bai bi Allah ba. Ya to ya saba ma Annabi Musa alaihi salam, ya mai ƙazahi da sauran abubuwa. Mu dibi wannan abubuwa. Ka ga mi? Ko da kaddara a ce mutum ya kasance haka, to ya sani yana cikin matsala har yanzu. Sannan ga mulki kuma, ko da ko ya mulki kamar Zulƙarnaini, annabin Allah, wanda yake ya mallaki duniyar na mahitar rana da mafaɗarta, ko da kaddara mulkinta, ya sa mulki irin nashi. Sannan kuma Allah maɗaukakin sarki ya ba shi lahiya a rayuwa ta, bai rashin lahiya kamar yadda Fir'auna ya zamna ko rashin lahiya bai, ko ciwon kai. Shekara 600 yana rayuwa ta yi lahiya lau, ko ciwon kai. Amma mi? Allah maɗaukakin sarki ƙarshe halakar da shi. Sannan ya ce, "Al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya." Za mu tsirar da jikinka mu aje shi domin ya kasance aya ga waɗanda a baya gare ka, waɗanda ba su ji daɗi ba irin naka. Alhali ga ka ƙi Allah, kuma ga abin da Allah maɗaukakin sarki yi. Sai Allah ya halakar da shi da abubuwan da shi ka dibin cewa su a rahama gare. Ruwa, ruwa rahama da, amma Allah maɗaukakin sarki halakar da shi da su. Saboda haka yana daga cikin waɗannan abubuwa, duk wanda ya kasance haka sannan bai bi Allah ba, wa kana fil akhirati min al halikina, lahira zai kasance daga cikin wanda sun ka halaka. Amma faman radiya falahu rida, duk wanda ya yarda da hukuncin Allah madaukakin sarki, to Allah madaukakin sarki zai yarda da shi. Allah zai yarda da shi. Yan aljanna za su cikin aljanna, amma kuma me suke so banda zaman su aljanna? Allah madaukakin sarki shi yarda da su, shi ɗaya suka buƙata. Yarda ta Allah ita ɗaya suka buƙata, Allah shi yarda da su. Sai da sun ka samu yarda daga wurin Allah madaukakin sarki, sannan sun ka ƙara nutsuwa. Amma mu dibe da muke ciki, ana neman kai ayyuka waɗanda sun ka dace ga shari'a domin ka samu yarda Allah, amma abin ya gagara, abu ya buwaya. Wa man sakhata fa alaihi sukhutu, wanda kuma ya hushi da abin da Allah madaukakin sarki ya mai baiwa da shi, to ya sani tabbace hushin Allah zai tabbata gare shi. Saboda rashin yarda da hukuncin Allah madaukakin sarki, yadda ya yi ka kai bawa, mun ka da mun ka lalace, mun ka saki Allah, mun ka koma masharranta ga ƴan uwanmu. Ka ce ma mutum zai hita, kuna zamne tare da shi, ya kira maƙiya Allah, wa'anda sun ka ɗauki tattali ga wa'anda a cikin garuruwa cewa sai sun watsa garuruwa ko su kama mutane, wai shi zai kira ki ce ɓangare kaza na gari kaza babu kowa nan, ku shigo ta nan. Kuma wanda a tare da kuwa shi zai kira fa su sheko da gudu su shigo ta nan su kama mutane su tai da su, su kashe wasu su tai da su. Ka sani cikin wanda an ka kashe, kai bawan Allah, kana da kaso fa. Cikin abin da an ka amsa fa, kana da kaso fa. Kai ummul khaba'isa, don kai kace gari za a iya shiri. Kuma waɗannan suna nan cikin gari tare da mu zazzamne informer. Kowane gari zaka ci mu akwai su, kowane gari, garuruwanmu. Kuma kaka ce, "A wai Hillani na, a Hausa na." Saboda bahillace bai shigo cikin ku zamna, in dai ba wanda a tare da ku ba, kun san imani ne, bai wannan. Amma mi, wanda azzamni tare da ku, jinsin ku guda, harshen ku guda da shi, shi zai kiran su ce ku shigo ɓangare kaza, kuma a shigo a ɗauka. Muna kira ga waɗannan mutane su ji tsoron Allah. Muna kira ga waɗannan mutane su ji tsoron Allah. In ba za su ji tsoron Allah ba, su gyara zukatansu, Allah madaukakin sarki da kai mu su. Allah shi halakar mu su. Daga cikin wannan da ake kira cewa mi, bawa ka gyara zuciyarka. In ka gyara ta, Zaka samu karbuwa a wurin Allah madaukakin sarki. Zuciyarka za ta kasance lafiyayya akan ababen da Allah madaukakin sarki yake son ka aikata. Wa radiya sahibuhu bi manzilatihi allati huwa fiha. Wanda ya gyara zuciya ta yarda da Allah, zai gode ma Allah madaukakin sarki da irin halin da yake ciki. Alima bi anna alkhair yakunu fima yuhibbu. Zai tabbatar da cewa dukkanin alkhairi zai kasance tabbaci a cikin abin da Allah madaukakin sarki yake so. Babu inda alkhairi yake kasancewa sai cikin abin nan da Allah madaukakin sarki yake so na alkhairi yake, ba cikin abin da kai kaka so ba. Wa ma la yuhibbu, wa anna almasalihata la yadulluha alaihi hawa qalbu. Ya sani duk abin da yake daidai, wato son zuciya ta bai aza shi akan abin da daidai. Mi Zaliha take cewa? Wa ma ubarri'u nafsi, inna nafsa la'amaratun bisu'in illa ma rahima rabbi. Zaliha, lokacin da an ka dawo ana magana da Annabi Yusuf alaihi salamu kan yana gidan yari, yanzu ga abin da sarki ya mahalki, ga abubuwan da ya gani, amma kuma ana magana da cewa wannan da a gidan yari shi ya san abubuwan da an fassara ga wannan mahalkin. Saboda haka sai ya kira sun ka taru. Me take cewa? Ita ba za ta kuɓutar da kanta ba. Saboda mi? Ta san cewa rayuwa tana umurta da abin da yake sharri. Ƙarshe sai ta ce mi? Al'ana khasasa alhaqu. A yanzu kan gaskiya ta tabbata, ta bayyana. Ana rawatu an nafsi, ni ne neme shi da kanshi, ni ne mai akan shi lalata da ni. Amma farko mi tace? Shi ya neme ta. To mu dibi waɗannan abubuwa, ka tabbatar da zuciyarka fa ba ta hukanka ga abin da yake alkhairi. Saboda ka babu inda yake alkhairi sai ga abin da Allah madaukakin sarki ce ka aikata. Akwai littafin Allah, akwai sunna ta Annabi rahama sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shin mi Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya fassara wannan Alqur'ani? Don dole wa'annan abubuwa sai sun haɗu guda biyu. Alqur'ani yana da buƙata ga sunna. Sanadin halaka da waɗansu daga cikin mutane, fassara Alqur'ani ba da abin da suna ta tabbata suwa ba, ba da abin da ya tabbata ba, wannan shi yasa sun ga halaka. Mu kula da wannan. Sannan mu sani dukkanin abin da kai kake so bai zama mai kyawu sai abin da Allah madaukakin sarki yake so. Saboda haka Allah madaukakin sarki yake cewa wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Da yawa kuke kyamar abu, ku ce ba ku so ne, ba ku kamnate, alhali shi alkhairi gare ku. Saboda Allah madaukakin sarki sani ko ba ku sani ba. Wa asa an tuhibbu shay'an, da yawa kuke son abu, ku yi ƙoƙari kai ne akan cewa mi sai dai shi, wa huwa sharrun lakum, alhali wannan abin sharri na. Haka mun ka inda an ka hito mun ka ce sai wani, ashe wannan nan sharri na, ba mu sani ba. Saboda haka me ya kamata mu yi? Mu roƙi Allah madaukakin sarki duk wanda zaman mu lahiya shike gare shi, da zaman addinin mu, da lahiyar mu, da garuruwan mu, mu roƙi Allah madaukakin sarki azurta mu da wannan, ya kasance shi a shugaba gare mu. Ba cewa sai wani ba, in ka ce sai wani ba ka san ko ni na ba. Allah madaukakin sarki shi san wanda an kware. Ka roƙi Allah madaukakin sarki shi tabbatar mana wanda an kware. Saboda mi? Wallahu ya'lam. Allah madaukakin sarki shi adda sani. Wa antum la ta'lamuna, amma ku bayi baka san komi ba. Wa ala hadha al-asl, akan wannan tushe al-azim mai girma, kanat nazaratu salafuna salih, wa'inda yake magabata na kirki sun kasance ana jarabta su da abubuwa na alkhairi da sharri, ana jarabta su da talauci da cututtuka na rashin lahiya, ana jarabta su da ni'imomi. Kada ka ce an baka ni'ima ka ce ba jarabawa ta, wallahi ni'ima jarrabawa ta an kai ba. Wan niqima, Allah madaukakin sarki yana jarabta su da ni'imomi, rashin lahiya da sauransu. Amma mi? Kama kanu radina anillahi ta'ala, amma yadda sun kasance masu yarda na akan hukuncin Allah madaukakin sarki a wajen arzuta da inda sun ka samu kanunsu, qabilina li ibtila'i, sai sun karɓa, sun ka tara hannuwa sun ka karɓa akan mi? Suna godiya ga abin da Allah madaukakin sarki ya yi musu baiwa da shi na jarrabawa da sauransu. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana cewa ma ubali ala ayi halin asbahatu, ni ban kasance ina kula ba cewa wai gobe in tashi ga kana zan tashi, ba ni wannan tunani, ban sani ba shin gobe lafiya lau zan tashi ko ba zan tashi lafiya lau ba, ya zan kasance? Yace to ban kula da wannan, duk yadda ni waye gari Haka Allah madaukakin sarki ya kaddara min in waye gari. Duk idan ni waye gari, haka Allah madaukakin sarki ya kaddara. Yace ala ma ahabbu, ala ma akrahu. Yace saboda mi? In waye gari dai da abin da nake so, ko kuma in waye gari da abin da ban so. Saboda ba yi na ba, ba ni ka jawo ma kaina abin da nika so ba, ba ni ka jawo ma kaina abin da nika ki ba. Yadda Allah madaukakin sarki ya kaddara min, haka abin nan zai kasancewa. Li'anni la adri alkhairu fi ma ahabbu aw fi ma akrahu. Shin abin nan da nika so shi alkhairi na garan ko sharri na garan? Saboda mi? Da yawa kake son abu, alhali abin nan da kake so sharri na gare ka, baka sani ba. Da yawa kake kin abu, kana ta kyamata, kana ta jiwa da shi, alhali abin nan shi alkhairi gare ka. Allah ya sani, kai baka sani ba. Saboda haka ake cewa mi? Kam min abdin arada amran min al'umuri. Da yawa daga cikin bayi zaka cimma wani zai sa kai ne cewa ga abin da yake son ya kasance, ya koma bida abin nan wurin Allah madaukakin sarki da wajen mutane, yana ta nema ne, sai ya kai ga ƙirit ya samu abin nan. Ana ganin cewa yanzu hawa na shi kenan, hawa wurin nan ya tabbata gare. Amma mi ƙarshe sai Allah madaukakin sarki ya turo daga cikin bayi ne mala'iku, sai a canza mai wuri daga wannan wuri. Wannan abubuwan sun zo su lalace. Ƙarshe za a ce wani na a wurin nan, sai ka cimma ya dawo yana ta ganin lihin mutane. Idan dai yana ganin kilan wani na yi wani aiki, ko wani na yi kaza, ko su wani sun kai kaza, ko su wani sun kai kaza. Saboda mi? Rashin yarda da hukuncin Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya kin kai abin nan sharri na gare shi, yasa Allah madaukakin sarki ya kare shi da gare. Ibn Mas'ud yana cewa lalle mutum zai nemi waɗannan abubuwa sai ya zan ya kai ga abin da yake so, amma a sama ta bakwai, fauqa sab'a samawati, fa yuqalu lil malik, sai daga sama ta bakwai Allah madaukakin sarki zai ce mala'iki, izhab fasrif abdi an hadha, tahiju yadda bawa na akan wannan bala'in da yake ciki, saboda wannan abubuwan da yake gane ya samu bala'i na gare, ba alkhairi na ba. Fa yusrifu an, sai a kauda shi akan wannan abubuwan da yake dibin cewa ya samu. Fa yuzallu yanzuru bi jiranihi, sai ya doge ya waye gari shina ta kallon makwabta ne, ai wane ya kaza, wane ya kaza, innahu dahani fulanun, ai wane shi ya mini abin da bai dace ba, shi ya tahi min turbuda, shi ya tahi kaza yi kaza, shi na ta dibi wayannan abubuwa. Sabaqani fulanun, ce wane ya riga ni. Wa ma sarafahu anhu illa Allah ta'ala. Abdullah ibn Mas'ud ya ce ba wanda ya jaye shi daga wanda ya kare shi wallahi sai Allah. Saboda mi? Ya san cikin abin na akwai sharri gare shi. Ibn Mubarak ya rawaito wannan hadisi. Saboda haka ya bayu ga lokaci na ta tahiya. Bayan Allah, wato mu koma ga Allah madaukakin sarki, mu sani irin halin da muke ciki, mu koma ma ga Allah madaukakin sarki, mu roƙai sauƙi ga halin da muke ciki. Saboda mi? Mahi yawancin garuruwa wallahi sun wace, babu mutane cikinsu. Mahi yawancin garuruwa ko ba damuna ba, wallahi sun koma ga abokan gaba. Gode mai mu da muka bi mu bi mu zo Sakkwato mu yi sayayya mu dawo garin mu kasa don mu samu ci gaba garin mu. To gobe zaben nan na sun shi buwaye mu fa, shi ma gashi ya zan bala'i gare mu, kuma ga manya na kallo. Manya waɗanda a tare da mu suna iya kai su, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya arzuta su da abin da suke buƙata. Amma wa'ancan manya na samawa ba su kula da abin da muke ciki. Saboda haka mu koma wurin Allah, mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki, mu yi addu'a, mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki shi kare mu akan halin da muke ciki. Saboda haka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce ka roƙi Allah, ka roƙi Allah, kowa ya roƙi Allah, ka roƙi Allah wayannan abubuwa. Sannan mu yawaita istighfari, mu yawaita istighfari irin halin da muke ciki. Mahi yawancin garuruwa sun buwaya, a ce kana da ɗan uwa gari kaza, baka da halin wallahi ka zo wuri ne, kana zuwa wuri ne wallahi ka zan kuɗi, in ma baka zan gawa ba to ka zan kuɗi. Saboda haka mu san halin da muke ciki. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. يا ارحم الراحمين يا رب العالمين، يا ارحم الراحمين يا رب العالمين، يا ارحم الراحمين يا رب العالمين.
يا من لا تأخذه سنة ولا نوم، يا حي يا قيوم، يا إلهنا وإله الأولين والآخرين. اللهم اكفنا شر أعدائنا، اللهم اكفنا شر أعدائنا، اللهم اكفنا شر أعدائنا. اللهم ارزقنا بكل ما تسماه الرزق، اللهم ارزقنا بكل ما تسماه الرزق، اللهم ارزقنا بكل ما تسماه الرزق. اللهم عليك بكل من يريدنا بشر، اللهم عليك بكل من يريدنا بشر، اللهم عليك بكل من يريدنا بشر، اللهم عليك بكل من نصرنا، اللهم أعز كل من نصرنا، اللهم أعز كل من نصرنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم ارفع راية الإسلام، اللهم ارفع راية الإسلام، اللهم ارفع راية الإسلام. اللهم بارك لنا في بلادنا، اللهم بارك لنا في بلادنا، اللهم بارك لنا في بلادنا، اللهم بارك لنا في تجارتنا، اللهم بارك لنا في تجارتنا، اللهم بارك لنا في أولادنا، اللهم بارك لنا في أولادنا، اللهم بارك لنا في نسائنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم بارك لنا بكل ما أعطيتنا، اللهم بارك لنا بكل ما أعطيتنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم انصر من نصرنا، اللهم انصر من نصرنا، وخذل من خذلنا، وخذل من خذلنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا إلهنا وإله الأولين والآخرين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وقوموا إلى صلاة.